شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، فإن كل بدعة ضلالة. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A darasinmu na yau za mu yi magana kan ma'anan idi da kuma bukukuwan idi a addinin Musulunci. Hakikanin ma'anan idi shine nuna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da girmama Allah Tabaraka wa ta'ala a waɗannan ranaku guda biyu masu girma, ranan idi ƙarama da ranan idi babba. Idodinmu nan guda biyu suna biyowa bayan kammala wani rukuni ne daga cikin rukunan musuluncinmu guda biyar. Saboda haka aka shar'anta mana idi domin mu gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Idinmu na godiya ne wa Allah da girmama Allah, ba idin saba wa Allah ne tabaraka wa ta'ala ba. Duk wanda ya ɗauka a wannan rana zai yi masha'a ko ya sha kayan maye ko a samu mummunan gwamatsuwa tsakanin maza da mata ko a aikata barna ko fasadi, wannan bai fahimci ma'anan idi ba kuma bai yi idi irin na musulmi ba. Yanda na ambata mana, idodinmu guda biyu duka suna biyowa bayan ibadodi ne masu girma da muke aikatawa. Idi karama na zuwa ne bayan mun gama azumin watan Ramadan, wanda azumtan watan Ramadan ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Kuma a watan Ramadana Allah ya saukar da Alƙur'ani mai girma. Kenan bayan mun kammala azumi za mu nuna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mu girmama Allah yayin da ya ba mu Alƙur'ani cikin watan Ramadan, kuma yayin da ya ba mu ikon azumtan watan Ramadana lami lafiya. Idin lahiya kuwa muna yi ne bayan gama aikin haji, sanda alhazai suka sauko daga Arafa sun gama aikin haji. Aikin haji kuwa ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Kazalika watan da ake aiwatar da aikin haji watan 12 ne a kalandar musulunci, wata ne na ƙarshen shekara. Saboda haka za mu yi idi a idin lahiya don mu nuna godiya wa Allah, mu taya alhazai murna na kammalan rukunan musuluncin su biyar, kuma mu gode ma Allah ya sa mun shekara lami lafiya. A taƙaice wannan shine ma'anan idi. Shar'ancin idi: an shar'anta mana idi a shekaran hijira ta biyu bayan manzon Allah ya ƙaura daga birnin Makka ya koma Madina. Yau idan ka yi lissafi, musulmi sun shekara ɗaiɗai 1432 suna sallatan sallan idi a matsayin shari'a da nuna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Anas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qadimal madinata wa lahum yawmani yal'abuna fihima, faqala sallallahu alaihi wa sallam: qad abdalakum Allah ta'ala bihima khairan minhuma yawmal fitri wa yawmal adha. Anas ya ce a lokacin da manzon Allah ya ƙaura daga Makka ya koma Madina, Ya je ya tadda mutanen Madina suna da ranaku guda biyu da suke bukukuwa irin na al'ada, suke holewa, suke sharholiya. Da manzon Allah ya koma Madina ya ga suna irin wannan biki na al'ada, sai ya ce da musulmi, Allah ya musanya muku ranaku biyu na farin ciki da nuna godiya ga Allah mafiya alheri daga ranakun nan guda biyu da mutanen jahiliya ke biki a cikinsu. Su ne kuwa ranar idi ƙarama da kuma ranar idi babba. Ana so a ranar idi mu taya junanmu murna, mu taya junanmu farin ciki, mu ziyarci junanmu, mu yi addu'o'i wa junanmu, har ma mu yi musayan kyaututtuka wa junanmu. Sahabban manzon Allah sun kasance izaltaka ba'dhum bi ba'din yawmal idi qalu takabbalallahu minna wa minkum. Idan sahabban manzon Allah sashi sun gamu da sashi a ranar idi, sukan taya juna murna, su yi addu'a ma juna, su ce Allah ya karɓa mana da mu da ku, Allah ya maimaita mana na baɗin baɗin baɗaɗa. Ana so a ranar idi mai gida ya yalwata ma iyalansa abinci da abin sha, a yi sakakken abinci kuma a yi shi yalwatacce. Babu laifi mai gida ya nemi ra'ayin iyalansa. A wannan rana mai girma wani irin abinci kuke so? Idan zai iya ya samar musu da abincin, domin rana ce ta farin ciki, rana ce da ake nuna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ko yake yalwata ma iyalansa shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala zai yalwata masa. Ana son halartar mata masallacin idi, shi yasa yake da kyau a ranar idi maza su sauwaƙa wa mata ayyukan gida, yanda matan za su samu daman halartar idi kamar maza. Idan baki samu daman halartar masallacin idi ba, to ki yi sallar nafila raka'a biyu a gidanki. Kamar yanda kai ma idan sallan idi ya kubuce maka, za ka yi sallan nafila raka'a biyu ko a masallacin idin ko kuma a gidanka. Wannan ga wanda bai samu idi a bayan liman ba. Abin da ke tabbatar da cewa an shar'anta wa mata zuwa masallacin idi, hadisin Ummu Atiyya, Allah ya ƙara mata yadda. Ummu Atiyya radiyallahu anha ta ce manzon Allah ya yi umarni a fitar da mata su je masallacin idi, idin lahiya da kuma idin azumi. Har ma ta ce manzon Allah ya yi umarni a fidda al'awa'ik, matan, wato matan da ba su taɓa yin aure ba, kamar budurai da 'yan mata, su ake kiransu awa'ik, da kuma zawatul hudur, manyan mata da suka yi aure. Manzo Allah ya ce hatta mata masu haila a fidda su su je masallacin idi. Amma mata masu haila za su nisanci sallah, sai dai za su halarci addu'an musulmi, za su halarci alherin da yake sauka a ranar idi. A ranar idi, rana mai albarka, yayin da muka ce ya halalta mace ta je masallacin idi, ana so ta kiyaye waɗannan ladubba. Na farko dai, ta tabbatar da ta saka tufafin da suke dacewa da shari'a, ta saka tufafi masu rufe jiki, ta saka babban hijabi har ma da niƙabinta. Kar ta sa turare a lokacin fitanta. Na biyu, in ta fita ta bi gefen hanya, gefe-gefe, yanda ba za ta gauraya da maza ba. Na uku, yayin fitanta banda ɗaga murya ko ɗaga sauti ko hayaniya ko shewa. Kuma in ta je masallacin idi, ta wuce kai tsaye inda mata suke zama, ta zauna ta yi sallan idi, ta ji huɗubar liman. Yayin da aka idda sallan idi, idan ba za a ba da mata daman su fara tafiya ba, su ɗan saurara har maza su yi sauƙi, sannan su fito su koma gidajensu, yanda ba za a samu gauraya tsakanin maza da mata ba. A ranar idi, rana mai albarka, shari'a ta yi sassauci wa mata, suna iya 'yan bukukuwa na farin ciki da annashuwa cikin haddodin shari'a, kuma ya halalta ga matan ma idan sun je kallon bukukuwan idi. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce mutanen Habasha sun zo masallacin Annabi a ranar idi suna rawa, Suna tsere-tsere saboda murnan idi. Sai manzon Allah ya kira ta, ya ce ko za ta zo ta gani. Ta ce ta zo ta tsaya a bayan manzon Allah, ya ɗan sunkuya mata, ta ɗora haɓanta a kan kafaɗansa, tana kallon rawan da suke yi da wasan da suke yi na sallah. Har ma manzon Allah yakan juya ya ce mata, "Kallon ya ishe ki?" Ta ce, "Bai ishe ni ba." Sai da kanta ta ce kallon ya ishe ta. Daga baya Aisha ta ce, Allah ya ƙara mata yadda, sanda manzo Allah yake ce mata kallo ya ishe ta, take ce bai ishe ta ba, ba wai son kallon take ba, wai tana so ta gwada wa mutanen duniya matsayinta a wajen manzon Allah ne. Yan uwa, kamar haka idinmu yake na girmama Allah da farin ciki da godiya wa Allah da ziyarta da musayan kyaututtuka da addu'a ma juna. Allah ya sa a yi idi lafiya, Allah ya maimaita mana na baɗin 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 baɗaɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
طيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. رمضان رمضان أشجان.